Ta inda yake son sa burarsa, in dai ba ta dubura ba ne, to ki bar sai saka. Ki ci shi yanda ya dace. Shi duri ba a masa wasa. Cinsa ake yi har sai mutum ya ji ya gamsu. Ki tabbatar kin gamsar da shi, kin ba shi duk ta inda yake so. Ta gaba, ta baya, ta tsakiya, ta tsugunne, ta rigingine, ta kwanci, ta tsaye, a bayan gida ne. Ke ko a kicin yake son cinki, ko a kicin ne, buɗe masa ya zura burarsa. Buɗe masa durin ke zura masa bura ya ci abinsa, ai tasa ce. Ko a kicin ke, ko a tsakar gida ne, idan gidanku ku kaɗai ne, ya ji yana son cinki, ba shi. Buɗe masa duri ya ci, ko a tsakar gida ne, zura burarsa ya ci. A bayan gida, tsakar gida, kicin, ko ina, ɗaki, falo. Ku yi ku gwada ci akan firij ne, akan kujera ne, a ƙasan kafet, a gefen gado, a ina ne, duk inda kuka ji ya muku, kawai a zuba aiki. Ki buɗe masa gindi ya zura bura, ku bubbuga ku ci daɗin ku a duk inda kuke so. Ku yi style kala-kala. Ehe, ku yi style kala-kala. Shi gindi ɗan gata ne. Gatansa kuwa, idan ma ba kya bari ana taɓawa, ba kya bari yana ci, ke za ki cutu. Ko in ce dukan kuma cutuwar za ku yi. Amma dai taki tafi yawa. Tunda mace dai duk daga lokacin da ta fara sanin namiji, to sha'awar ta fa tafi na namiji yawa. Ehe. Ki buɗe masa, ki sake jikinki, ba wani nuƙu-nuƙu, kar ki kwanta wa namiji kamar ruwa. Ki kwanta ki yi shememe, sai dai shi yayi duk abin da yake son yi, ke kina kwance kina faman nishi. Na me? Ba haka za ki yi ba, sake masa, juya shi, ki fidda kunya, shashafe sai yana cinki. Buran nan na cikin durin ki, yana cikin gindinki, kina ɗaga mararki, kina nishi, kina masa raɗa a kunne, kina gaya masa kalamai masu daɗi, kina gaya masa yadda kike son sa. Ki dinga gaya masa irin daɗinsa, irin yadda yake kai miki yadda ranki yake so, kina shafe shi. Burarsa nan na cikin gindinki, hannunki na kan nipples ɗin shi ko kuma harshenki. Idan hannunki na kan nononsa ne, ki zura bakinki a cikin nasa, kina tsotson harshensa. Ki zo ki dinga tsotson kunnuwansa, kina wasa da harshenki a cikin kunnuwansa, kina wasa da shi, kina kakkama shi yadda ranki yake so. Kina ba shi wasu aromas da za su sake ɗaga masa hankali, su kawo masa ƙarfin jikinsa. Ki bar shi ya ci yadda ransa yake so, ya jujjuya su.